Manufar wannan rana ita ce tunatar da al'umma muhimmancin kare haƙƙoƙin ɗan adam, tabbatar da adalci da kuma ƙarfafa zaman lafiya da daidaito tsakanin al'umma. Haka kuma, ta zama lokaci na tunani da aiki ga gwamnati, ƙungiyoyi masu zaman kansu da al'umma domin tabbatar da cewa kowa yana da damar rayuwa cikin 'yanci da martaba. Wannan rana na zuwa ne yayin da ake ci gaba da samun ƙorafe-ƙorafe na take haƙƙin ɗan adam a nahiyar Afirka, musamman ma nan Najeriya. A cewar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa na reshen Najeriya, tana yawaita samun ƙorafe-ƙorafe kan batutuwan da suka shafi take haƙƙin ɗan adam, musamman fyaɗe. Ƙungiyar ta ce mata da yara sun fi fuskantar barazana daga fyaɗe, wanda ke da tasiri kai tsaye kan lafiyarsu, tunaninsu da rayuwarsu ta gaba. Tauye haƙƙin yara: a wasu yankunan, yara ƙanana na fuskantar aikin wahala da ke hana su damar samun ilimi da haƙƙoƙin da suka dace da su. Na uku shine rashin samun ilimi. Ƙungiyar ta ce yawancin yara da mata a Najeriya, musamman a yankunan karkara, na fama da rashin ilimi saboda talauci, al'adu da rashin isassun cibiyoyin ilimi. Na huɗu shine aurarrakin wuri ga yara mata ƙanana, wanda ta ce yana rage musu damar cimma burinsu na rayuwa da kuma samun ci gaba na ilimi da tattalin arziki. Take haƙƙi na biyar shine rashin tsaro. Rikice-rikicen 'yan bindiga, garkuwa da mutane da ayyukan ta'addanci suna ƙara jefa yara da mata cikin kunci da rashin kwanciyar hankali. Masu ruwa da tsaki dai na ganin akwai buƙatar gwamnati, hukumomi da jama'a gaba ɗaya da su yi aiki tare domin kare haƙƙin ɗan adam, domin tabbatar da cewa Najeriya ta zama ƙasa mai mutunta haƙƙoƙin ɗan adam ga kowa.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.